Gwamna ya sa aka kamo Imamu Malik. Wanted ya sa a neme shi. Shi kuma Imamu Malik dama bai zuwa ko ina, a iya Madina ya rayu. Saboda haka yasa aka kira shi, ya zo shi, ya sa aka kama shi. Saboda haka da aka kama shi, aka zo aka masa umarni akan ya janye fata wanda ya bayar. Laisa ala mustakrihin talaqun. Wanda aka masa dole ya saki matarsa, matan bata saku ba, ya ce ta saku. Ba wai ana nufin wani ya saki matansa ba, a'a, in ya ce ta saku, to yanzu mubaya'an da suka yi ba ala dole, yanzu mubaya'a ce wacce da a mata biyayya dole. Kun fahimci maganar? To wannan abun shine fa abin da ya kawo zafi. Imam Malik ya ce wallahi ba wanda ya isa ya sa shi ya canja wannan fatawar. Anan ne aka dinga dukan Imam Malik, sai da ta kai ma matakin Imam Malik baya iya ma daura hannunsa wajen me? Wajen sallah. Shine wayannan yan gargajiyan su kuma suka ɗauka matsayin addini. Yawa, alhalin ga hadisi nan a cikin mene? Gashi a cikin Muwatta Malik, manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, inna ma'asharal anbiya umirna an nu'ajjila futurina wa an nu'akhira suhurina wa umirna an nad'a yadana al-yumna ala al-yusra ala sadarina. Hadisi ne a Muwatta Malik. Ai ƙarshen Malikiya Muwatta ko? To gashi na ma ba za su yi amfani da shi ba. Yace ai Maliku lokacin da ya daku ai hannunsa, to kai ka daku ne? Kai waye da ke ka? Eh? Saboda haka wannan labarin an walakanta Imamu Malik, kuma yaƙi yayi turjiya akan fatawarsa, ya tsaya akai. Saboda haka duk abin da ake yi, idan ka fahimci abin da kake kai gaskiya ne, ko za a sa ma bindiga, kar ka yadda ka taba dawowa, ka zauna akan fahimtar ka. In ka mutu, Allah madaukakin sarki zai ma rahama a rayuwarka, kuma za ka samu aljanna da ikon Allah. Saboda haka aqidar mu ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yadda muka fahimce ta, wallahi ko da ka kashe mu, wallahi muna nan akai. Yawa, daurin mai dauri ba zai sa mu canja ba, zagin mai zagi ba zai iya canja mu ba, makircin makiri ba zai sa mu canja ba, hasadan mahasadi ba zai sa mu canja ba, munafuncin munafiki zai iya bari. Muna nan tama insha Allah ta'ala. Yawa, in Allah ya yarda, Allah madaukakin sarki ya raba mu da zamiya. Wata rana duk abin da ya faru, ka san 'yan siyasa dama sana'ansu ne, ƙarya ba sana'arsu ne. Ja'far al-Mansur shine shugaban ƙasa. Duk abin da ya faru da Imam Malik a lokacin ya ce shi bai sani ba. Saboda haka wata rana sai taho aikin haji a Madina. Ya taho ya je aikin haji, sai ya nemi Imam Malik, sai ya biyo ta Madina, sai yake cewa a zo masa da wani, da Imam Malik. Saboda haka Imam Malik ya gwada masa shi ba zai zo ba, baya zuwa wajen wani masu mulki. Aka yi zo inda yake zo ya same shi. Ka ji abun? Ka zo. Wannan shine su ne Ahlus sunna. Yawa, amma duk lokacin da kaga Ahlus sunna a ƙofar gidan dan siyasa, malamin sunna a ƙofar gidan dan siyasa, ko yana yawo yana kare muradin dan siyasa, wai ya je ya yi kwamatala, kai kai ne masallacinka ne wajen kare shi, to daga nan ka shiga layin da fitansa sai Allah kaɗai zai iya cire ka. Ka shiga ramin da he kayi iyo sama da 70 baka fita ban kai wasa. Saboda haka akwai kurakurai da malaman ƙasar nan suke yi, shine 'yan siyasa za su je su ebo ruwan da ya fi ƙarfinsu, sai su zo su yi amfani da mimbarin ku wajen kare su. Ya kamata ka sani mimbarinka ba wajen kare ɗan siyasa ba ne, mimbarinka wajen isar da saƙon Allah ne. Yawa, duk wani ɗan siyasan da ya shaƙo ta kare a cikinsa. Amma idan aka zo maganan adalci, in an zo maganan adalci, kai magana da adalci, wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Amma ka zauna wai ana zargin sa, gwamnati bata wanke shi ba, DSS bata wanke shi ba, kai ne kake da mimbarin wanke shi? Kai da ka wanke shi? Kai waye kai? Kai waye kai? Gaskiyarsa ta fishe shi. Shine kawai gaskiyar magana kenan. Duk alakar ka da shi, yawa, ba abokin babanmu ba ko malaminmu ba, kowaye kai. Yawa, kowaye kai. Saboda haka gaskiyarka ne za ta fitar da kai. Saboda mun yi imani mu har zuciyarmu, duk wanda kaga malaminmu na alaka da shi, to gaskiya ce ta hada su. Shine. Ko kuma in iya abin da ya fahimta da kai, wallahi gaskiya ne. Sai dai daga baya shi ba ma'asumi ba ne, zai iya yin kuskure akan wani abu. Wannan kenan. Saboda haka da ya zo suka haɗu, Sai rantsuwa wa Imam Malik ya ce wallahi allazi la ilaha illa huwa, ya ce ma umirtu billadhi kana wala alimtuhu. Yace wallahi duk walakancin da aka maka Imam Malik, na kama ka da cin zarafi da aka, ya ce wallahi bani da masaniya akai. Haka ya faɗa. Ka san yan siyasa, Allah ya kyauta. Yace saboda haka, ya ce ni ina da kyakkyawan mu'amala gare ka, saboda haka ya ce ina neman ka yafe wa gwamnan nan, ka yafe mun, saboda ya san rayuwarsa ba za ta yi kyau ba a ƙarshe. Ka kiyayi taɓa malamin Allah. Su malaman sunna naman su guba ne, taɓa su kuma masifa ne a rayuwarka. Idan ka kuskura ka mai da malaman sunna su ne abokan faɗanka a matsayinka na shugaba, shugaban ƙasa ne kai ko reps ko sanata ko gwamna, to wallahi ka san wallahi ƙarshen ka ya zo. Yawa, dan tun a tarihin duniya ba wanda ya taɓa takun saka da malaman sunna malaman Allah ya share. Wallahi kai ba za ka yi ka share ba, wallahi ba za ka share ba, haka abin yake. Saboda haka sai Imamu Malik yayi addu'a ya ce afallahu amiral mu'minin, ya ce Allah ya yafe maka amiral mu'minin, wa akrama maswahu, Allah ya kyautata ƙarshen ka. Kada afautu anhu liqarabatihi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace na yafe muku gaba ɗaya saboda kusancin da kuke da shi da gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace na yafe hakkina. Daga nan Ja'far al-Mansur ya samu sassauci a rayuwarsa. Kun ji maganan yadda yake? Saboda haka su malaman Allah haka suke, idan har suka fahimci gaskiya to ba sa kaucewa akan ta. Imamu Malik, Allah madaukakin sarki bayan ya gama karantar da al'umma, ya isar da saƙonni da yawa. Wata rana ya kwanta rashin lafiya, ya ɗauki tsawon kwanaki 12, malamai suka ce bai da lafiya. Kwatsam mutuwa ta zo masa a ranan wato ainihin shekara ta 179 kenan, kamar yadda Qadi Iyad yake faɗa, yake cewa innahu sahihu alladhi alaihi al-jumhur, ya ce abin da ya tabbata na shekaran mutuwarsa shine shekara ta 179. Kuma ya rasu ne wato ainihin a cikin watan Rabi'i Thani, kamar yadda malamai suka kawo. Sulaim ibn Sarraf yana faɗa yake cewa dakhalna ala Malik, ya ce mun shiga wajen Imam Malik fil ashiyati, ya ce da daddare, allati qabada fiha, a lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa. Sai yake ce mana a lokacin, sai muka ce masa kai ya Aba Abdullah, muka ce ya Abdullah, kaifa tajiduk, ya kake jin kanka? Kala sai ya ce yayi ma'ana yayi jikinka? Sai ya ce ma adri ma aqulu lakum, ya ce ban san me dan gaya muku ba. Ala innakum satu'ayinuna gadan min afwillahi ma lam yakul lakum fi hisab. Yace lalle ku sani dai ina tunanin kaman a gobe ba mamaki hala Allah madaukakin sarki zai sa ku kirgen abin da ba ku shirya wa ƙirga shi ba. Kenan babu shakka ya fahimci lalle kamar rayuwarsa ya zo ƙarshe. Kuma suka ce a wannan daren Allah madaukakin sarki a ranar Lahadi Allah ya karɓi rayuwarsa, yana da shekara 79 Allah ya karɓi rayuwarsa. Wannan shine Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, an kuma bisina shine a Baki a wato ainihin Madina. Wa hadara janazatahu mashiyan, cincirundo da jama'an da suka taru wajen wato ainihin jana'izarsa, mutane sai da ta kai ma matakin waɗanda suka zo da abubuwan hawansu babu inda za ka yi ka kutsa ka je wajen, dole sai dai ka sauka ka ajiye raƙumarka a wajen ko dokinka ka karasa da kafa. Wannan shine kyautan da Allah yake wa malaman sunna. Saboda haka ku ajiye karantarwan capacity, ku kama karantarwan malaman sunna in kuna son kyautansu. Shine wannan kenan. Wannan shine.